Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, al'ummar Nijar, mata da maza masu albarka da suke bin mu a cikin wannan shiri na kawo ma ƙasar mu ci gaba. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da lokacin da kowa yake ciki. Allah mai rahama, mai kowa mai komai, muna roƙo gare ka ka kare mana ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta, ya Allah. Allah ka kare mana shugaban ƙasa mai alfarma, mai daraja, ɗan baiwa, ɗan Nijar na gari. Général d'armée, da shi da abokan aikin shi Alhaji Abdulrahman Tchiani. Ubangiji Allah ka ba su kariya, ka ƙara ɗaukaka darajar su a idanun duniya. Allah ka ɗaga darajar ƙasar mu a idanun duniya. Allah ka ɗaga darajar al'ummar mu a idanun duniya. Allah, al'ummar mu na gari waɗanda ke biyayya ga ƙasa, masoya Nijar ba maƙiyanta ba, masu yi mata fatan sheri kullum. Ubangiji Allah ka tsare mana su duk inda suke. Masu neman kuma ƙasar mu matsala ta same ta, Allah ka haɗa su da matsalar rayuwa. Ubangiji Allah, matsalar da waɗansu suke neman ma ƙasar mu da ita, Allah ka dunkule matsalar nan ka haɗa su da ita. Allah muna roƙo gare ka, kai kace a roƙe ka, Allah dan alfarma annabi da Alƙur'ani. Allah ka linka dukkan wata matsala da wani ko wata yake roƙa ma Nijar ta samu a sanadiyyar wannan mulki mai albarka da ake mana na 'yancin kai da mun ka samu. Ubangiji Allah ka dunkule wannan masifar da mutumin ko take yi, ko namiji ko mace, ka dunkula musu ita ka haɗa su da ita. Allah ka haɗa su da ciwo irin na karen zangai wanda ba za su sanin ainihin inda suke ba ko su waye. Allah mu roƙe ka. Duk mai ƙoƙarin shi bata sunan ƙasar mu ta hanyar nuna zai bata mu shugabannin mu da suna, Allah ka haɗa shi da ciwon da bai zai iya motsawa ba, bi jahir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu albarka, yau shirin mu yana tattare da abubuwa guda biyu ne. Na farko dai, kun san lokacin da ake ciki, lokaci ne wanda ya kamata dukkan ɗan Nijar hankalin shi ya koma zuwa gida, zuwa ga maganar noma, ma'ana hankali ya koma gida, ko da mutum bai samu tafiya ba dai ya tallafa ma waɗanda a can cikin ƙasa suna ƙoƙarin su ga sun tanadi abinci a cikin wannan damana mai albarka da muke roƙo kullum. Allah muna cewa ka sauko mana da ruwan sama masu albarka. Allah muna roƙo gare ka, wannan damana Ubangiji Allah take kankama a cikin ƙasar mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah ka ba mu cimaka mai albarka wadda za ta amfani al'ummar mu da dabbobin mu. Allah kuma muna roƙo gare ka ka kare mana iyakokin ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewa. Manoman mu, Ubangiji Allah, da suke bazama cikin karkara, Allah ka tsare su na kowane sashe a cikin ƙasar mu. Shugabannin mu, Ubangiji Allah ka ba su ƙarfin gwiwar da za su kama al'umma a cikin ƙasa. ‘Yan uwa, a gurguje muna da rahoto daga ɓangaren jihar Maraɗi a cikin wata tafiya da wani bawan Allah ɗan Nijar mai ma'ana mai kishin ƙasa, wanda yake ƙoƙarin da shi da tawagashi su zagaye Nijar suna faɗakar da matasa da kuma neman addu'a ga ƙasa. Za mu bar ku da shirin da yake gabanmu, shine ma'ana noma da mun ambata, ku ga irin yanayin ruwa da sun so mu sauka. Jama'a a kula, kuma a kula da yashe hanyoyin da ruwa suke bi, a riƙa kwashewa kwatoci waɗanda ruwa suke shiga cikin su don Allah, saboda a samu a tsira da mutunci, saboda ruwa suna zuwa wani lokaci da ƙarfi. To Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu damana mai albarka. Allah ka kare mu na ƙasar mu daga shiga ibtila'i irin na damana, bijahir Rasulu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To za mu bar ku da wannan bawan Allah da shi da tawagar shi da suke zagaye cikin ƙasar Nijar har sun sauka a cikin wani gari da ake kira, ina ga Tasawa ne ko dai gashi nan dai, insha Allah zai gabatar da kanshi ya yi bayani da shi da al'ummar da ya halarci wajen wannan aikin da sun kaje yi. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mu bar ku da wannan image domin ku saurari abin da suke faɗi na tanadin cima ci gaban ƙasarmu.
Al'ummar mu ta Nijar, cikin zagayen da muke nan muna cikin ƙasar mu ta Nijar akai insha Allah, kamar yadda kuka gani mun zo prefecture ta Tesawa kenan akai, kuma za mu shiga da ku ciki insha Allah, kuma mu zagaya cikin garin Tesawa domin mu ji ra'ayin matasan mu na Nijar baki ɗaya. Mun gode. Ko dai sunana Idris Yakubu, wanda aka sani da Idris Madaki insha Allah. Mu mun fito tun daga Yamai ne muka fito akai insha Allah dan halin da ƙasar mu take ciki da abubuwan da mu mun gani baya, tunda gani ne mun kai ba ji ba ne, tunda mun tsaya har saman terrain. Kenan duk abin da ke can, wa alaikum salam, yawa barka. Kenan duk abin da ke can mu mun gani ne insha Allah. Abin na farko, tamam. Abu na farko da ya hishe mu, abubuwa mabambanta ne. Yau Kowa ya ga cikin halin da ƙasar mu take ciki. Ƙasar mu ta ɗauki wata hanya ta tsayawa da kanta. Amma Allah da ikonsa mun ga yadda ƙasashe na waje da wasu ƙasashe maƙwabta sun ka tashi, sun ka ce duk hanyar da za su bi su karya wannan tahiya sai sun karya ta. Ba don komi ba, ba don suna son ƙasar ba ko suna son al'umma, a'a, sai dai don biyan buƙatunsu ne. To wannan hanya da sun ka ɗauka kuma yaya ne suke nan da yi? Sai suna amfani da matasan ƙasar. Suna amfani da matasan ƙasar na juya musu tunani ko na kawo musu wasu zantuka wanda zai sawa a tadda rikici cikin ƙasa. Idan
Matasa idan har suka gyaru, to insha Allahu ƙasa ta zama lafiya. Paske kashi 80 daga cikin 100 ƙasarmu ta Nijar dukanmu matasa ne. To yau menene ya kamata mu yi? Matasan nan mu ne ya kamata mu wa kanmu huɗuba, mu wa kanmu shawara ta cewa ƙasar ga in ta gyaru, ba wai waɗannan wanda suke mulki ba ne ba su ne ya kamata a ce za su ji daɗin ta. Mu dai, mu da ake cewa yara manyan gobe, to mu ne, mu kenan mu za mu ji daɗin ta. Kenan wannan campagne de sensibilisation dama ana yi. Kenan abin da muke cewa wayanda suka isko mu, za mu ci gaba da yi, kuma za mu ɗora akan wanda muke yi. Inda ma ba mu je ba, insha Allah za mu ƙarfafa ƙarfin gwiwa domin mu je mu wayarwa da matasan mu kai, mu ce musu to lokaci ne na mu kama mu wa ƙasar mu. Tunda ɗan uwa ya faɗi ya ce Nijar inga in ta yi daɗi mu ne, in ta lalace mu ne. Kenan menene ya kamata a yi? Tun daga nan ya kamata mu ɗauki wannan huɗubai mu sa a ranmu, shine ake cewa révolution. Révolution inda ake cewa ba komai ba ne ba na kai kishin gobe me zai kasance. Kenan ba ka yi kishin abin da zai kasance gobe ya cutar da kai ba. Kenan abin da zaka gani, abin da zai kasance alheri ne ga wani, alheri ne ga kai kanka. Kenan wannan kiran da nake wa matasa, ba wai na jihar Tasawa ba, na Nijar gaba ɗaya, ya kamata mu tashi kwanmu da kwalkwata domin mu ceci ƙasarmu. Wa'annan wanda suke sama fa, ya kamata mu kama musu, mu kama musu 100 bisa 100. Wallahi suna ayyuka da dama wa'anda mu kankin kanmu wallahi wani aikin ba sai an faɗa mana ba. Kenan abin da muke so, ni dai a matsayina na shugaba na matasa na jihar Tasawa, ina kira ga matasan jihar Nijar gaba ɗaya, ƙasar Nijar gaba ɗaya, mu tashi mu kama wa wannan masu mulki domin su cimma burinsu cikin alkhairi.
Tahiya taku. Donc, kamar yadda ku faɗi, a yanzu dai, fi sabilillahi Nijar take da buƙatar wannan abu. Ce genre de campagne na sensibilisation, a yawo a waye mutane da kai, fi sabilillahi yanzu ne Nijar take da buƙatar wannan abu. Donc mun ji bayanan da kuka yi, kuma hakika akwai gaskiya a ciki. Mutane yau, il suffit d'un rien, sai ga réseau ya yi enflammé, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Mu da muke daga nesa, da ba mu san abin da ke faruwa ba, très facilement sai a yi embobiner mutane. Très facilement wani, il use de tous les moyens na ya nuna maka a'a, shi wai wanda ke bisa mulkin, wanda ke aikin, a'a, ba haka ba ne. Ga manufar da yake ne. Kai da kake daga waje ko kake wani wuri, kake wani wanga, kake wani ɓangare, kai ne kake hitowa ka nuna mutane wai ga a cikin abin da ake. Wani bai ma Nijar. Wani bai ma Nijar. Amma yau, à l'instant T in aka yi abu, il met tous ses moyens na ya san me ake yi dan ya hito ya ce mutane an yi kaza, an yi kaza. To me riba shi a ciki? Me riba shi a ciki? Tambaya da zaka ma kanka, wai shi mutumin nan da yake wannan, me riba shi a ciki? Muna ganin su da yawa, ga su nan abubuwan da suke faruwa. Ita dai Nijar kin nan, mu abu guda muke faɗi kullum da kullum. Ɗa ɗaya ce babu wata. Kuma wallahi, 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 in daɗi ya zo, kowane ne sai ya shaye shi. In kuma wahala ce kake kira mana, in ta zo kai da kake nan kai ma ta saye ka. Ce Niger-là, il est un et indivisible. Ce n'est plus le moment na a riƙa cin juna, wani ƙabilanci, wani régionalisme, wani ethnocentrisme. Duka wannan, ce n'est plus le moment de cela.
Kira akan a gyara wasu abubuwa. Idan muka ɗauka ƙalubalen yawa ke gare su a cikin wannan tahiya. Ƙalubale na tsaro shine dai babba wanda ya damun kowa, wanda an san da in babu shi zaman lahiya, in babu shi a ƙasa, to babu abin da ke tahiya. Muna ta addu'a ko da wani lokaci, a masallatayya ne, a inda aka zauna, wurin biki, wurin suna, duk in an yi sai an ce a yi addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lahiya. Bayan shi muke kira akan inganta ilimi, saboda ba abin da zai ceto matashi daga shiga muguwa hanya illa tarbiyya da ilimi.
Ina tunanin in aka inganta shi, insha Allah za a samu a kaso 80 a ceto wa'annan mutanen wanda ke shiga ta mummunan hanya. Sannan na gaba, yaƙi da zaman banza. Kamar yadda na yi bayani a farko, yaƙi da zaman banza, insha Allah yana tunanin in aka samu wa'annan abubuwan, to za a cimma nasara a 100 saman 100 a yadda ake fata, insha Allah.